اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa mahalarta wannan mazauni mai albarka bisa jagorancin wannan shugaba namu a Dr. Lawi Maulanmu Shehu Abubakar Ati, baki ɗaya ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gaskiya ba abin da za mu ce godiya. Godiya ce wannan shi kansa mazaunin ma mazauni ne na godiyar Allah. Muna cikin farin ciki yanzu, kaga shine amfanin haɗuwa da bayin Allah. Wasu za su ta jin ana cewa Shehu Atiku, Shehu Atiku, Shehu Atiku. Amma da yawa nan kaga saboda tsawon lokaci waɗanda suka san shi ‘yan kaɗan ne. To shi ne kalmar da dakta yake faɗa yanzu. Sanin rayuwar waɗannan bayin Allah da irin malam, duk sanda ka ji sunan mutum fa ya cara sama, ya cilla sama, ana faɗarsa gabas da yamma, kudu da arewa akan abin da ya shuhura a kansa. To wannan ba fa ƙaramin abu ba ne malam. Maulanmu Shehu Atiku sun rayu akan addini kuma sun bar duniya akan addini. Sun wa manzan Allah hidima. Shehu Ali Harazimi yana gaya mana cewa wato Shehu Atiku ba shi da wani aiki a duniya sai salatin annabi. Sala ya ce yake gaya mana yake hatta ya sa kaya i ado bai dame shi ba, saboda ɗaukan hankalinsa da sha'anin manzo Allah yi. To kun ga kuma yadda rayuwa take, su irin waɗannan ne idan sun bar duniya ma ba su bata ba, saboda lamarinsu Allah ya shiga ciki. Mutane ne waɗanda suka rayu a cikin ban mamaki, suka ɗauki waɗannan ɗabi'o'i na shugaba suka ɗabbaƙa su a aikace, suka yi aiki da su. Mahaifina yana bani kissa, yana cewa idan mutum ya ji gun Shehu Atiku, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce zai yi karatu, zai yi karatun fiƙihu, zai karatun fiƙihu. To Shehu Atiku radiyallahu anhu abin da yake yi sai ya ce a kirawo Shehu Ahmad Yarwa, Malam Ahmad Yarwa. Malam Ahmad Yarwa ɗin nan fa shine Shehu Abul Fadil. Lokacin suna kan hidima, sai ya ce ka je ka raka shi Galadanci wannan waje karatun. Ka ji bayan Allah ma. Fiƙihun fa an mazhabar yake so a kimsa mara a kansa zai iya karance man mazhabar gaba ɗaya. Amma sai ce can gidan abokinsa Shehu mai hula, to a nan ne matattarar fiƙihu. Sai ce Shehu Ahmad Yarwa je ya raka wannan almajirin. Mahaifina ya ce ya sha gani yana zaune a nan bakin titin Hausawa, titin da zai taho daga Mandawari zuwa Galadanci. Ya ce zai ga Shehu Ahmad Yarwa da dogon carbinsa yana gaba, shi wanda aka ce a raka shin yana baya ina ta tafiya. Zai je gun Shehu mai hula ya kai shi, sai Shehu ne ya turo ni, ce in kawo shi zai yi karatun fiƙi. Don kuma tafsiri mutum zai sai ce a raka shi ‘yan mota. Lala, kaji fa. To kaga bayin Allah ke. Mu ba yanzu a ce komai ka iya gaba ɗaya. Da ilimi sai Allah ma. Ilimi sai shugaba.
To Allah ya ba mu albarkacinsu. Waɗannan bayin Allah rayuwarsu tana da kyau. Mu abin da yake damun mu, ƙabilanmu ta Hausa ba mu da tarihi. Malam, manyan rijalan da aka yi a tsokin nan namu ba za su irgu ba. Aikin da suka yi ba zai irgu ba. Yanzu talifan Shehu Atiku ka ɗauko su, su kaɗai sun ishe ka karatu. To Allah ya ba mu albarkacinsu. To alhamdulillah, ka ji yadda ita walidar Malam Sukairaju ta koma ga Allah, wadda ita kuma raino ce ta Shehu Atiku. Shi ko Shehu Atiku fa da kake gani yana cikin halifofin Shehu Tijjani. Shi ma khalifa ne na Shehu Ahmadu Tijjani. Ƙarfin da yake da shi a da'irar Shehu Tijjani ba na wasa ba ne. Bisa za ka ga galibin kasidinsa duk akan Shehu Tijjani ke su. Waɗannan malaman, waɗannan fa su ne fa malamai fa malam. Akwai littafi da Malam Laminu Umar ya yi na Jami'ar Bayero. Sunan littafin nan Hadiyatul Ahbab wal Khullat. Da izo zai yi masters a Jami'ar Bayero, sai ya ga abin da ya dace ya zo ya ɗauko tarihin Shehu Atiku da intajat, rubuce-rubucen Shehu Atiku, ya zo ya yi project a kansu na masters ɗinsa. To inda hali a nemi wannan littafi, za ka san waye Shehu Atiku. Idan da hali ka samu wannan littafin. A cikin wannan littafin Shehu Atiku ya yi wata ƙasida. Ita ƙasidar Kano, tun da aka ƙagi Kano, tun daga sarkin Kano na farko har zuwa kan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya. Sarkin Kano fa ba wai tun daga sarkin Kano na farko wanda ya zauna a kan goron dutsen nan, ya sunansa Barbushe. Kaga tun Kano ba kowa kenan. Shehu Atiku sai da i dinga faɗar sunan sarakunan da aka yi ɗai ɗai da ɗai ɗai da ɗai ɗai, bai manta ko guda ɗaya ba. A cikin wannan littafi yana nan. Sannan ya koma na Katsina, ya yi wannan kasida ta sarakunan Katsina gaba ɗaya. Za ka ji ya faɗa daga sarki kaza zuwa sarki kaza, nan shekaru kaman 100 kaza suka yi. Daga nan sai kuma aka kama daga sarki kaza zuwa sarki kaza. Duk sarakunan nan na ɓangaren bakin kasuwa da kuma ɓangaren Fulani, ba wanda bai kawo ba. Shehu Atiku radiyallahu anhu. A cikin wannan littafin inda zaka firgita da bayin Allah nan, malam, akwai wata kasida da Shehu Atiku yayi ta yadda ake fitar da ismul a'zam, al-ismul a'zam. Ka je ka ɗauki wannan ka karanta ta, in kana ji kanka akwai ƙwarin karatu ko da larabci sosai. A zo a sa ma bakin bindiga a ce ko ka yi bayanin wannan kasidar ko a harbe ka. To in kana da hankali, kafin ka soma biya layi biyu ma ce ne a harbe ka kurum. Wallahi ba za ka iya gane komai ba. Shi kuma a cikin kasidar in yi karanto maka yadda wani irin larabi yake, can ƙarshe sai ka ya ce kamar yadda abin zai bayyana a fili babu rikici a ciki. A cikin kasidar fa tashin hankali ba zai, sai dai ka kaɗa riga ka take ba ka san ma me ake nufi ba. To waɗannan kuma su suka rayu a duniya ba su taɓa bugan ƙirji da ilimi ba. Allah kawai suke nufi, annabi suke nufi kawai. Allah ya ba mu albarkacin. Sun haɗiye ulumu a cikin ƙirjinsu mala. Amma dai irin kalmar nan ne da Shehu Ibrahim yake cewa ala fasini jaharan mudamal muhabbatul amin allazi yamdi bi aqali falam yubki.
To annabi ne ya tafi da hankalinsu. Aiko ya cancanta ma. Dama in kana yin abu ka ga mafifici da abin da kake yi, ba sai ɗauke ma hankali ba, in dai da gaske ne. To abin da ya same su ke, abin da ya same su ke, sun shuhudin manzo Allah ba don komai ba, saboda kaga sun gamu da Kamil Asali, sun gamu da Shehu Ibrahim, kuma Shehu ya zo ya tadda su a duniyar ilimi, su malamai ne. Haka aka yi haka yi mana Shehu Malam Sani Kafunga ina cewa mu a duniyar ilimi kamar mutum ne a ce tashi ka shiga gidanku, akwai gurin da zai maka rikici ka kasa gane gurin. Yace wallahi a ilimi a haka muke. Isa Shehu Ibrahim da zai aiko Shehu Alhadi, yace in ka je Kano ba kai ba yi musu magana akan ilimi, wayannan da na je na tar da su cikakkun malamai ne su malam. Amma fa tare da haka san da suka yi tawaga suka je Kaulaha, Shehu radiyallahu anhu ya ce da shugaban tawagan malaman fa Shehu Abdullahi, yace da shi a wajen Shehu yana koyar da karatun mutasar a lokacin, yake cewa a wajen wato lokutan sallah, musamman lokacin sallah azhar, yaya kuke fitar da larabin yadda lokacin sallah yake hawa da sauka? Shehu Abdullahi ya yi bayani cikakke. Shehu ya ce to akwai gyara, ya sake zuba masa wani karatun. An ce abin da Shehu ya faɗa, Shehu Abdullahi ya ce haƙƙi ne a gare ni in koma waɗanda duk na biya wa wancan tsohon karatun in koma in canja musu karatun da na ɗauka. To abin da yake akwai shine jauhari, gwal ɗin rayuwa ake so ka bincika ka samu, ka kama wannan gwal ɗin ka tafi da shi. To menene sahun gaba? Menene sirrin lamari? Ai shine shugaba ma, shine annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ka kama a duniya to wannan abun wato bawo ne. Akwai lubbu, lubbu dama Shehu ya addu'a, wala yaku kishraddin hazza muhibbina, wala yaku kishraddin hazza muhibbina. Ke lubbun muke nema. Kaga gyada in ka ɗauke ta ka ɓara ta, za ka ga akwai yaya a ciki, sannan ga ɓawo a waje. To muradin ka wanne ne a ciki, ɓawon ne ko na cikin? Eh, kaga na cikin ne, shi ɓawon ya za ka yi da shi? Ba wurgar da shi za ka yi ba? To shi ne kullum nake gaya wa mutane, wannan rayuwar da muke yi a yadda ka ga siffar gyaɗa haka take, akwai ɓawo, akwai kuma ƙwaya. Yanzu ko a zatin ɗan adam da kake gani, abu biyu ne, da ɓawon ne da kuma lubbi ɗin. Ko ran da aka ɗauke ƙwayar cikin, me ake yi wa ɗan adam? Sai ya makabarta. Sai da ji ana zikiri, Allahu la ilaha illa, wai ma'ana yanzu a ɗau ɓawon aji abin ne, amma shi ƙwayar za ta. To ƙwayar me shi? Ba ruhu ba ne, rai kenan. To shi rai ai akwai abincinsa, kamar yadda wannan jiki kayayyakin ni'imta shi ga sunan a duniya iri-iri, ko kayayyakin da za a bashi ya ci ya ji daɗi ga sunan kala-kala. To in dai kana da hankali, to shi kuma ruhin da in an cire ma shi ba za ka ƙara awa 3 a gida ba, dole sai an fidda kai, an je an tona ƙasa an saka ka a ciki, shi ka wafarar da abincinsa. To shi kuma wancan gwal ɗin wanda shi ne sirrin komai, shi kuma ina nasa abincin yake? Isa za ka ji Shehu radiyallahu anhu a cikin karatun maulidi ya ce assalamu alaika ya mun hukutul arwahi wal ashbahi, ko abincin rawuka rai.
Billahi lazi ba shi da wani abinci a duniya sai annabi. Manzo Allah shine qutul arwahi, shine rai, shine abincin da rai zai ci ya rayu. Yanzu wasu rayukansu duk matattu ne kafin ma su mutu a zahiri, rawukansu sun mutu saboda ba su san shugaba ba, ba su san shi ba. To in ka rayu a doron ƙasar nan ka mutu baka san shugaba ba, in ka yi gurin Allah sai wuta, sai wuta. Sai ka so annabi, shi ne Muhammadu, shi ne abin yau. Ka je wa Allah da cewa ka same shi, ka san shi, to ka rabauta, ka rabauta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin karamcinsa da baiwarsa da yake so duniya ta amintu, ta samu lafiya, tunda ta tsufa. Ai sai da duniya ta tsufa tukunna ta kai za ta halaka gaba ɗaya, sai Allah ya ce bari a yi updating ɗin duniya, bari a sake mata caji, bari a gyara ta, a tabbatar da cewa rayuwa ta yi kyau. Kafin zuwansa duniya a hargitse take, ta zahiri da ta baɗi, ɗabi'o'i ba su da kyau kafin zuwan annabi. Abubuwa ake na tashin hankali a duniya, sai maguzanci, sai mai ƙarfi ya kashe mara ƙarfi. Abinda kurin ake a duniya kenan a ta ɓangaren zatin ɗan adam. Shi kansa waƙi'in ɗan adam ɗin, duniya ta ɗan adam gabaki ɗaya a hargitse take, saboda waɗansu mahaukatan dabbobi ne a duniya a lokacin. Ɗan adam ba shi da ikon ya rayu ya ji daɗi. Su ne irin jinsin ƙadangaru ɗin nan, su dinosaurs da ake samo ƙasusuwan su yanzu a cikin ƙasa. A yadda wannan dabba take ƙatotuwa ce malam, a yadda aka faɗa in ta zo ta samu gari kamar Kano ɗin nan, sai ta raba ƙafafuwanta biyu akan garin nan. Da leƙo haka tana kallo, tana ganin mutane suna motsi, sai ta kwashe mutanen garin da hannu, ko kuma ta sa ƙafa ta mutsutsuke garin gaba ɗaya saboda girman ta kashe mutane duka su mutu. Amma dab da lokacin zuwan shugaba, Allah ya ce manya za su zo duniya, duk ku mutu gaba ɗayan ku, kar wani mahaukaciyar dabba ta kuma rayuwa. Duk Allah ya kashe su saboda Kamilu zati zai zo. Sai da Allah ya tsaftace duniya. Akwai wani doki zaka ga ana yin hotonsa mai fuka-fiki, mai mannannen ido. To a wancan lokacin in ya zo, in yana tafiya, in ya ji an dungure shi, tunda shi ba gani yake ba, sai ya ja da baya canja hanya. In ya ji wani abu ya kuma dungurarsa, ya canja hanya. To in ya ji abin nan alama ba zai bar shi ya wuce ba. To in yi wani feshi, to in abin ya kai girman Najeriya nan sai ya narke gaba ɗaya, sai ya zo ya wuce wasa, sai wuta, sai bala'i kurum. Amma dab da dosowar Kamilu Zati fa Allah ki duk ku mutu gaba ɗayan ku, ba zai zo ya tarar da wannan abun ba. A nan Allah ya kashe su gaba ɗaya, ya gyara duniya. Yake to sannan shugaba kuma a taho. Wannan zuwan na annabi malam, wallahi tallahi malam, ina gaya wa mutane, ka ga dai yanzu rayuwa irin ta wayannan bayan Allah. Ka duba abin da aka faɗa kan Shehu Atiku, ka duba irin abin da su Shehu Abul Fatih suka yi a rayuwarsu, ka duba irin abin da su Shehu Ali Harazimi suka yi, da ƙare wasu a cikin har ta kai mutanen zamaninsu ma sun kasa fahimtar wai ina wa'annan suka sa gaba. Eh? Ina suka sa gaba? Me suke so? Abubuwa ga sunan iri-iri. Shine ne mamaki da na ji wani mutum wai yana wa'azi, ya ce wallahi sufaye damfara suke, yan damfara ne, wayo suke suna karɓe wa mutane kuɗi. To sai na ce da shi, to ni na taɓa ganin wani abu Wanda ko duk kowa ya yarda da wannan magana, to ni har in mutu ba zan yarda da wannan. Shine na gaya wa mutane wata rana cewa Larazimi zai tafiya, zai je Guru, sai ya ce da ni lokacin tafiyar fa yayi, duk gashi an masu mota ma sun zo. Ya ce dala ɗauko min jakata a ɗaki, zan zuba salatai na ciki. Akwai wasu ahzab da yake karantawa da'iman wa abada, kuma in ya tashi dama daga 12 to zai fara salati. Dan kaga ya daina salatin nan, an kiran a salatu, to sannan za a yi sallah, ya yi sallah, to kuma sai ci gaba da tahsinatu, addu'o'i ga su nan iri-iri ma. To shikenan, ya ce ɗauko min jakata a ɗaki. Sai na shiga, na ce tana ina? Ya ce za ka ganta a jikin kabet ɗin littattafai na. Da na ɗaga jakan nan malam, kamar maɗaukin ma ya tsinke saboda nauyi nauyi. Na ce da shi ai wannan jaka ba za ta ɗauko ba, nauyi ne da ita, kaya ne a ciki. Sai ce a'a, babu kaya a ciki. Sai na ce to ɗauko a haka. Ya ce ɗauko a haka. Na kamo jakan nan na fito da ita. Ya ce buɗe min ita. Ya ce ni ban zuba komai a cikin jakan nan. Sai na buɗe jaka malam, ba sai ga kuɗi ba, tun daga farkon jakan nan har ƙasan ta kuɗi ne, sababbin kuɗi malam, ga su nan. Sai dai amma an ci cin kwikwiye su, an ci kwikwiye su duka, an danna, an danna, haka aka yi wa kuɗin jakan. Sai ce to yanzu wannan kuɗi ni na rasa ma a ina ka bani su. To sai ya faɗi gari ɗaya, ce ina zaton sanda na je Oke na aka bani wannan kuɗin. To shi kenan, da ya faɗi haka, to yanzu waɗannan kuɗi ga baki ɗayansu malam ‘yan dubu-dubu ne kuɗin nan baki ɗayansu. Bismillah, bismillah. Dukkaninsu sai wasu ‘yan 500-500 haka ga sunan an cika wannan jaka da su. Wallahi malam, abin mamaki, abin mamaki. Sai shehi ya ce da ni zazzage su gaba ɗaya. Sai na juya kuɗin nan a gabansa. Da na juya su a hakan a dunkulen nasu, ya ɗiba ya ciko hannu sai ya bani, ya kuma ciko hannunsa biyu ya bani, ya kuma cikowa hasa uku, ya duka zuba a jiwonka. Ya ce kirawo zakiran nan na waje. Ya dinƙa ya ba wannan, ya dinƙa ya ba wannan. Wallahi tallahi bai ɗauko ƙwandala a ciki ba. Da ya ƙarar da su sai ya ɗebi salatinsa sai zuba. To wace irin kuma damfara za a fita kuma yanzu? Eh? Tun da dai shi ga nasa, kuma yanzu in ya ji can ma fa nasa zai je ya kai. To kaga ba za a yarda da wannan da'awa ba. To amma dama shi gaskiya lamarin sha'anin bayin Allah, sha'anin soyayya annabi, dama kada ɗan duniya ya sa ran cewa zai iya fahimtar ina ahbabu rasulullahi suka sa gaba, domin da shi da su kishiyoyin juna ne, kishiyoyin juna ne. Wani ya ce idan abokina na raka shi gun Shehu Allah Razumi, ya ce so nake shehi ya mun addu'a in samu dukiya. Sai na gaya wa shehi, sai shehi ce alhamdulillah, to Allah ya kawo sanadiyar rabuwanmu da kai. Ya ce a'udhu billahi, shehi ya za mu rabu? Sai ya ce a, ya ce wallahi in dai kayi kuɗi to mun rabu. To domin nan mu ba kuɗi muka sa gaba ba. Sai ba kuɗi muka sa gaba ba. Ya ce sai ya tambaye shi, ya ce yanzu a ce zan maka addu'a ka samu naira miliyan 10 a yau ɗin nan?
Yanzu za ka iya wazifa yau da magariba nan? Sai ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Ya ce wallahi ba zan yi ba gaskiya. To kaga rabuwar mu ta zo ke. Haka ya tambaye shi. Saboda haka shi sa ƴan uwa, wato kullum mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Allah ya yi mana karamci a gurin Allah. An aka ce Allah fa malam, Allah ka dinga tuno cewa shine khaliqu kulli shay'in. Amta ne ban san Allah ba malam, san Allah ba. Ubangiji mahalicci, sarkin gwaninta, wanda yake shirya komai, mudabbirul umur. Ɗazuna nake gayawa ɗalibai a makaranta, muna karatu da su, nace da su a cikin bakin ɗan adam abubuwa nawa ne a ciki? Ke suka dinga lissafawa: akwai harshe, akwai haƙori, akwai hanƙa, akwai leɓe, akwai gashi nan dai suke ta faɗa. Yana ce duk sun ƙare, suka ce sun ƙare, ba wani gaba. Sai na ce to ba ku faɗi ma abin da yake shine lubbi a cikin baki ba. Suka ce wanne ne? Na ce yawun bakinka. Yawun bakinka. Ne musu tambaya daga ina yake fitowa yawun cikin bakinka. Ka san bakinka ne ba kamar nan bayan hannu yake ba ko? Da akwai wani ruwa yana nan a ciki. To shi ruwan nan ta ina yake fitowa? Kuma ruwan nan ka san ba mai yawa ba ne, me yasa bai bushe ba? Kuma me yasa bai cika ma baki ba? Kuma shi ka'idarsa yana bushewa, ka daɗe a duniya kai awa ɗaya mutuwa ta zo. Ba kuma wani abu a duniya mai danshi da za a ɗiga ya zama maimakon wannan yawun na bakin. Kuma da ya bushe ajali ya sauka. Sai dai kai ta haƙi, kai ta haƙi, sai ka ga mutum ya mutu. To in ana zancen Ubangiji ka dinga karanto irin waɗannan gwanin tattasa, ka duba ƙarfinsa da ikonsa da jabarutansa. Idan aka faɗi Allah komai ya tafi. Yasa bayan Allah ba su da aiki sai la ilaha illallah, wacce za ta tushe komai, ta ƙarar da komai, ta nuna maka ƙarewa komai, ta nuna ma wanzuwar Ubangiji. To wannan mai ƙasaitan nan, mai jabarutun nan, to ka ji yadda yake mu'amala da shugaba. Malam, billahi lazi in an ce faɗi sunan annabi ba ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba. Ka ji yadda yake girmama shi, ka ji yadda yake azzama shi, ka ji yadda yake ware shi daban daga jikin bayi, saboda nuna musu cewa wannan na musamman. Na faɗi wata aya guda biyu wanda da su in ka kalli wannan mashhadin ka firgita da sha'anin shugaba. Ubangiji ya ce, Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Ba Allah ne faɗi wannan ba? Ka gaya musu, ka gaya wa mutane, duk mutanen duniya gaba ɗayansu, tunda kai dama mun aiko ka zuwa duk mutane gaba ɗaya. To ka gaya musu annama ilahukum, ko? Ba haka aya ta faɗa ba? To da Allah ka tsaya ka nutsu. Yasa fa Ubangiji da ya saukar da Qur'ani ba fa kawai karanta shi yake buƙata ba. A'a, a tsaya a ga me ma wai Allah yake so ya faɗa ne. Ko? Qul inna ma ana basharun mislukum, kaga kamar an haɗu.
Ga ana ga mislukum an haɗu yanzu. To sai ce yuha ilayya. To da inda zaka saurara in kai ne kake larabcin kake maganar, sai ka ce annama ilahuna, ko?
No.
Tunda ai Allah ne ya ce shi manzo Allah ya gaya mana innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum. Kaji abin da Allah ya ce. To yanzu da aka ce annama ilahukum annabi yake magana, ai kaga an ware shi, shi banda shi a ciki, ko? Da shi cewa za a yi annama ilahuna, to shi Allah ya ce a ware shi, annama ilahukum ilahun wahidu, ko? Mu muna da sanin wahidu. To shi kuma ina nasa matsayin yake? Sai Allah ya ce kai kadai tak, bari in ware ka, in gaya maka ni waye. Zan gaya maka ni wahidu ne irin yadda nace ka gaya wa mutane. Ya ce a'a, kai abin da na kira ka shine qul huwallahu ahad. Wannan kaji Allah bai ce kula ko kuluwa, shi kadai tak. Allah ya ce ya Rasulullahi ka sanni da ahadu, wanda ba kai ba isanni da wahidu. Matsayi ya fito ko bai fito ba? Yanzu wahidu ba ɗaya kenan ba, to ahadu kuma fa ka ce ɗaya ake nufi? Ai ƙwal ake nufi, ƙwal sunan ahadu ke, kuma a ce tallin tal. Amma mu wahidu muka sani wanda biyu tana nan a gabanta, uku ma tana nan, huɗu ma tana nan, gairu da gairiya suna nan, sun cika ma zuciya. Da daddare ka tashi tsakiyar dare kana roƙon Ubangiji, kana roƙon Ubangiji, amma famanan sakatare yana gilmawa a zuciyarka, gwamna yana gilmawa a zuciyarka, karewa ma tashiri zaka ja goban kaji Allah ya dora ka a kansa. Eh, to kai ɗan da'irar wahidu kenan. Shi ko ɗan da'irar ahadu shine da daddare zai kwanta ya ji kuɗi ba zai tarayya da kuɗi a gidansa ba, sai ya kwashe su ya je ya rabar da su, sai ya dawo ya ce ala na istar haka, wallahi har na huta yanzu, har na ji daɗi. To ka gwada gobe ka je ka rabar da naka, ka ji za ka ji daɗin in ka zo kwanciya? Wallahi ba za ka yi bacci ba. To saboda haka wannan shugaba ke sallallahu alaihi wasallam. To dan haka ƴan uwa, wallahi gaskiya gaskiya wato akwai babban ƙalubale a kanmu, kuma akwai abin da yake wajibi yanzu mu mai da hankalinmu zuwa gare shi, mu mai da hankalinmu zuwa gare shi, domin lokaci tafiya yake yi, lokaci tafiya yake yi. Idan ka wayi gari, ranar da ka bari a baya ba za ta dawo ba. Duniya ba a tsaye take ba, ba sakan ɗaya wanda zai tsaya, tafiya kurin ake yi, kuma an ka tafi ba za ka dawo ba. Allah ya gaya mana cewa da yawa daga cikin waɗanda ba su yi abin da ya kamata a doron ƙasa ba, idan aka zo ɗaukar ransu aka yaye musu hijabi. Ai dama Allah ya gaya ma ranar mutuwa za a yaye ma hijabi. Allah ya ce fa kashafna anka gibaka, za a yi ma kashful giba, za a ya cire yanar idanka. Likitoci da sun ga ido ya zama haka, to kuma sai dai su ja da baya, sai dai su ja da baya. Da rai ya zo makogwaro, to shikenan za a yaye wa mutum hijabi. To an yaye ma hijabi, me zaka gani? Inda zaka nufa nan zaka gani. To a can kuwa lahira, malam sai shugaba, sai shugaba. To billahi lazi tun a nan duniya ka tsaya ku shirya da shi, ka tsaya ku shirya da shi, ka tsaya. Waɗanda suka bi shi an ga yadda suka rayu. Eh, ala jalisul mukhtara Bil hubbi mu'ridan anil gidi ta'ti lil madalibi min fawqi. Haka Shehu ya ce. A rayuwar duniyar ma ka bi shugaba, to billahi allazi ka fi ƙarfin ka jira kowa. Shehu ya ce su maɗalibu ababen nema daga sama za su zo maka, ko ku a'a ta saman su za ka zo, ba ta ƙasan su za ka zo ba, ba ɗagawa a'a su za su dinga kai za ka dinga tattake su. In ka so annabi, in ka bi annabi, in ka girmama shi, domin shi kana yin lamarinsa ana yayi ma hijabi, kana yin lamarinsa ana yayi ma hijabi, domin komai shi Allah ya bawa, duk komai na Allah. Ke wa Allah razin wataran ana karatu ya ce komai da ka sani shi Allah ya bawa, ya ce abin da ba bashi ba guda ɗaya ne tak, shine a ce shi Allah ne, ba bashi ba, bal huwa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzon Allah ne, jakadan Allah ne, kayan Allah da kadarorin Allah suna hannunsa. Duk komai ka sani ma. To sai ka rasa wai shin ta yaya ɗan adam ya ƙi ya tsaya ya kusanci shugaba har Allah ya ganar da shi haka. Sai a faɗa cikin wani yawo yawo yawo, wanda shi wannan yawon filinsa ba za ka je ko ina ba. Amma waɗanda Allah yi musu muwafaƙa sai su bi shi. Shehu ya faɗi wani baiti a diwani yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'anul furqan. Shehu ya ce kirarin annabi da sanin annabi da faɗar annabi, ɗan kaga inda aka yi shi sai a Ƙur'ani. A cikin wannan littafi a nan aka yabi annabi, a nan aka yabi annabi. Tunda Ubangiji ya ce zalikal kitab, zalikal kitab. Yanzu za ɗin nan ba sunan ishara ba ne? To ka ɗin kuma annabi ka to ka je ka ɗau, za mu samu wani lokaci mu zauna. Wani bawan Allah ya ce hidabar da Rabbul Izzati ya da annabi, to shine ya faɗi wani adadi, nake so yadda ya faɗi adadin mu koma mu haɗu a din a biyo su daki daki a ga haka ne ko kuma akwai gaba da nan. Ƙur'ani kaf Allah ne yake magana da annabi. Malam, Allah ne yake yin magana da shugaba. Da ya ce zalika ɗin nan yana nuna kowa bai isa Allah yi magana da shi ba. Allah, amma Allah ya ce kai isa in magana da kai. To da kai za mu magana, zan gaya maka Ƙur'ani. To da mutane sun san Alƙur'ani, sun san me Ƙur'ani ya kunshe, sun san ƙarfin Ubangiji. Shi sa sanin annabi ba zai yi ba sai da abu guda biyu. Wannan assignment ne zan faɗe shi. Na farko, iyakai ta buɗe littafin tarihi kana karantawa ba za ka san manzo Allah ba. Kai ta ɗaukan sadarori kana karantawa ba za ka san shugaba ta nan ba. Ta hanya biyu ake fara sanin annabi. Hanya ta farko, ka yi hailala da yawa, la ilaha illallah. Ya ce afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To kai hailala da yawa, to sannan kuma kai salati da yawa, kai salati da yawa. To ita hailala kana yin ta haske yana kusantar ta, salati yana yawa, zuciyarka tana ƙara kamuwa da soyayyar annabi, mahabbarsa ta shiga cikin zuciyarka. Domin ai abin tambaya ne yanzu, shi dan Ubangiji ya ce yana so a so annabi Muhammadu sama da uwa da uba, ko a so shi sama da ‘ya'ya, Duk ɗan da ka haifa a duniya ka ji tsakaninsa da annabi kamar akwai ne da babu. Ka so annabi sama da ‘yan uwanka dukkaninsu. Ka so annabi sama da matarka da ka aura. An ji wannan ko? Ice ka so annabi sama da danginka dukkaninsu. Ka ji na huɗu? Yake ka so annabi sama da kuɗinka gaba ɗaya. Kuɗinka ba, ka yadda akan manzo Allah ka dawo zero baka da kokobo. Kai zaman ka haka. Wani ɗan uwa malam yana wata ma'aikata, to shikenan sai wani daga cikin shugabannin shi ya zo ya ce da shi abokin namu, ya ce da shugaban ma'aikatar, ranka ya daɗe zan koma Kano, ina so a yi min izini in nemi alfarma, zan je kwana 2 in je in dawo. Ya ce me za ka yi? Sai ya ce maulidi na zan je na yi a Kano in dawo. Sai ya ce ku kun fiye hauka, yanzu a kan maulidin za ka ce a baka izini ka tafi? Ya fita ya tafi gida, sai ya je ɗauko ofa ta kamfanin yayyaga ta a gurin. Ya ce ka gama na yayyaga ta ko? To ni maulidin ya fiye min aikin da nake yi. Sai ya fito yake gwara in rayu a talaucin ma. Malam soyayya ce ta taso masa. Ya yadda a kan shugaba kyakketa ma ƙofar aikin. Shike ita huwarsa. Ya ci gaba da aikinsa. Ya manta da wannan magana ma wannan aiki. Malam da Allah ya ga ƙarfin yaddarsa da shugaba shi ta sa haka. Yanzu su ma'aikatan can ɗin duk allazi wahidin ne a kansa kuma. Saboda faizin da aka yi masa malam. To ai abin yana hannun annabi. Yana hannunsa. Dan ba san shi ba ne shi sa. Kuma ya faɗa da bakinsa ya ce wa inna ma ana qasimun. Ba ni ne nake rabo ba. Wallahu yu'ti, Allah shi kuma ya bayar. Aikin Allah ya ɗauko ya halitta ya danƙa mu a hannuna. Ni kuma in duba in ga waye cancanta in bashi ko in hana shi. Zai shi wace diyarul liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u. Ko ya baka ko ya hana ka. Yasa a rayuwarsa waɗansu wannan abin ya sa musu tsawa a kansu. Suka ga malam gabaki ɗaya ana wani irin rabo ake yi malam. Zulhuwaisira da yake Allah bai rubuta masa arziki ba. Wai sai yake wai so yake wai ai adalci akan wannan rabo. Shugaba ne fa yake rabon nan. Amtani ba sun shugaba. Ai har a zamanin sa an samu wannan dajin hankali. Waɗansu sam su gani suke kamar mutum ne kamar kowa haka ne. Ina ba san cewa ni halifan Allah ba ne. Ba su san lamarinsa ba. Ba su san ƙarfin kuwarsa da Allah ya ce zai kuwatin inda zul arshi maki. Yanzu nan a karatuttuka fa da muke yi kwanan nan mun yi wani karatu a cikin Muwaɗɗa. Idan an zo yin sallah ta ƙasaru ko sallah ta haɗa jam'i, a haɗa sallah guda biyu, ai dalili biyu yake sawa ai haka ko tafiya ko kuma ruwan sama. Wannan biyu. Ko tafiya za ka yi dogo tafiya, ƙarfe 2, ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 1 gashi za ka yi tafiya. To shikenan ka haɗa sallah ta azahar da la'asar ka yi su a lokaci ɗaya saboda tafiya, ko ka haɗa magariba da isha ka yi su a lokaci ɗaya. Wannan ita ce ka'ida. To amma Imamu Maliku malam sai kawo wani hadisi, ya ce ran nan ana zaune a gida, sahibin shari'ati da ya fito aka yi sallan magariba, ya ce a tashi a yi isha. Suka laluba suka ji ba tafiya aka yi, suka laluba suka ji ba ruwan sama. Abdullahi dan Abbas ya ce ba ruwan sama ba tafiya, an yi magariba, ya ce kuma yanzu za a yi isha.
Sai yaya kuma? Imam ya ce to abu ɗaya za mu yi a nan, mu ƙaddara ruwa ne ya hana. Yace ni dai ina zaton ruwa ne ya saka. Me yasa suka yi haka? Dan a bawa mutane makama. Amma dan in ka yi zikiri ka ambaci annabi, Allah ya ma kyauta da sirrin soyayyarsa ta gaskiya, wannan wani wahala ne in dai ka san shi. In ma ya ce ai raka ɗaya ba shi kenan ba? Eh, hadisin Zulyadaini ba haka aka yi ba? Eh, Zulyadaini ba sallah raka biyu kurin aka yi a azahar ba, sai yi sallama ya ce assalamu alaikum. To ka ji fa mala, aka yi sallah raka biyu. To yanzu kai ne kai sallah raka biyu, ya za a yi? Ba kabbara za a yi maka ba? Ko a ce subhanallah? Eh, da an ce subhanallah ka san ba kai daidai ba, sai ka gyara ko? Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam ana yin sallah raka'a biyu sai ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Malam, duk waɗannan kibarin sahaba ɗin nan kowa sallama yi, kowa sallama yi, ni ma sallama zan yi nan shikenan. To kuma gashi sallah azhar ce, ita kuma raka'a nawa ake yi? Ba huɗu ake ba? Sai yi sallama, aka yi shiru. Zulyadaini ya tashi ya fita gaban sahu, ya Rasulallah, sallah ta dawo raka'a biyu ko ka manta? Sallah ta dawo raka'a biyu ko ka manta? A tashi a cika biyan. Manzo Allah ya ce babu ɗayan da aka yi. Wannan shine shugaban mu mana. Ba a ko ɗaya ba, ba a rage ta ba ko ba manta ba. Kuma in ka ce shugaba ya faɗi magana an samu saɓani, kafiri ne. To kaji. To ya kenan za a yi? Ba mala aka yi ta gudu, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan. To abu ɗaya ne kawai, yi salati da yawa, yi hailala da yawa, kai la ilaha illallah, ta ratsa zuciyarka, hasken annabi ya mamaye zuciyarka. Kaga wannan sai ka san dama shine haka ko? Saboda shi lamarin Allah fa abin mamaki ne. Ulumu wani wasu abubuwan masu dukka ne. Yanzu tun Allah ya san shugaba zai zo duniya, ba sai irin wannan ulumin, ba sai ishara hanya da Sahaduru da Annabi Musa a hanya ba. Eh? Da Allah ya tura Annabi Musa gurin Hadiru ba dan ya je ya koyo ilimin taslimi ba ne, sallamawa. Eh? Yace kai min izini in bi ka dan in samu abin da zaka sanar da ni na shari'a. Kaga me Khadiru ya ce? Yace wallahi ba za ka bi ni ba. Ta zan za ka bi ni? Sai ka taimaka mu. Allah ne ya ce yanzu gurinka. Yace to ai ni ba zai yiwu ni da kai mu yi tafiya ba. Yace to ni dai ka taimaka mu. Kaga Hadiru sai ya ce da Annabi Musa to sharadi in za ka bi ni to in na yi abu ba za ka tambayan ba. In na yi abu duk abin da ka gani a gona haka za ka haƙura ka shiru. Yace na yadda a haka za a tafi. Da wannan manzila ce ta da'irar Annabi Muhammad. Mu masoyansa haka za mu tafi. Wasu da suka zame ta nan gurin ba Allah ya tsine musu albarka ba. Eh? In ka ji Allah yana cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, Allah ke ba zai gafarta musu. A wani gun ya ce istaghfir lahum Aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Kafarsu ce ta zame daga waccan ka'idar ta Hadiru da Musa. Su suna so sai shugaba ya dawo daidai da tsarinsu. Shi kuma ba haka ake so ba, kai ne zaka bar tsarin ka ka dawo kan tsarin su. Wannan ita ce ka'ida. Kaga lokacin da domin aikin annabi aikin Allah ne, da Hadiru ya tashi zai ba wa Annabi Musa bayani na tunda ya ce sai in nema bayani. To lokacin da ya ce haza firaqu baini wa bainika, yanzu za mu rabu da kai, lokacin rabon mu yayi, ba ya bashi tawilin abin da ya faru ba? Eh, to da Allah ka ji wani karatu da Hadiru yayi, ya kamata masu abin nan bincike su lura da wannan. Farko me suka fara gamuwa da shi? Ba da ya ce ba za ka tambaye ba, duk abin da ka ga na yi sai dai ka sallama mu. Suna fara tafiya ne aka fara yi? Ba jirgin ruwa aka fara shiga ba? Ko ana shiga jirgin ruwa ya fara faskara jirgin ruwan nan, ana tafiya a tsakiyar teku, yake to nan ma amma shiru kan ma magana a nan, in ƙyale kai nan ma in sa ma ido, a kharaqataha litugrika ahlaha, to wallahi sai ne ma magana a nan, ina kallon ka ka hallaka mu a nan ko sai ne ma magana. Kaga yi masa magana ko? To da suka tafi sai ce kaga me annabi me Khadir ya ce da Annabi Musa, alam aqul laka innaka lan tastati amma iya sabran. Ba ta maganar wai gyaran jirgi ake ba, ya ka tsallaka ka'idan nan, ya ka tsallaka ka'idan nan. Sai ce yi haƙuri. To da aka tafi bayan an fito daga jirgi ba sai kama yaro ba, to zo nan ya shi kwantar da shi. Malam ya zaro wuka da ya dinga kikara wa yaron nan wuka a wuyansa, sai da ya cire maka da goggoge wukar sai yake to bismillah zo mu tafi. To yanzu ba gwanda ma a fasa jirgin ruwan ba da wannan? Eh? A qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ka kashe ran ina kallon ka. In kuma bai magana ba Allah zai tambaye ki ce me yasa baka yi magana ba, kana kallo an kashe rai, ga taurana baka. Ya magana ya kuma ca da shi alam aqullaka, ya ka karya mun dokan makaranta ta. Aka yi gaba aka zo ba a sauke su a alƙarya ba menene kamar yadda Allah ya faɗa, sai kama aiki da safe. Wani bango ya yi alamar zai faɗi, ya dinga gyara, ya dinga gyara. Annabi Musa yake mutanen nan da ko saukan mu ba su ba, amma ka kama aiki ba ji ba gani, ka ce su biya ka kuɗin wahala ka mana. Ya ce to yanzu za mu rabu. To a wajen bayanin da yi shi nake so mu kalla. Kaga farko annabi a sayyidina al-Khadir alayhi salam, kaga cewa i amma safinatu ko amma safinatu menene fakanat limasakina ya amaluna fil bahri, sai ce me fa'arattu an aibaha. To yanzu ɗauki kalma arattu a matakin farko ke. Wa ammal gulamu fa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minai. Sai aka ce me kuma fakhashina, ya ce fakhashitu. Yanzu da arattu da khashina manzila nawa ce? Kaga guda biyu ce ko? To shikenan ana tafiya gaba sai ce wa ammal jidaru, wa ammal jidaru ko fakana me fakana ligulamain yatimain ko To a can gaba sai ce fa'ara da rabbuka, fa'ara da rabbuka. Kaga ga arattu, ga khashina, ga kuma arada rabbuka. Can ƙarshe sai ce wa ma fa'altuhu ana. To billahi allazi la illa huwa, karatu yake koya wa mutane cewa mai wannan kujerar zai zo a nan gaba. Wannan kujerar manzon Allah ce. Shi sa shugaba da izo sai ya ce ina ma Musa ya haƙura, ina ma Musa ya yi haƙuri, ya bi Hadiru, ya ce da an ga ƙarshen mamaki a duniya. Wannan duk ramzi yake yi akan sha'anin shugaba. In shugaba ya ce kaza to shi ke manzo Allah ke wannan ramzin Annabi Muhammadu shi ne wanda duk in ya faɗi magana ko ka fahimci ma'anarta ko baka fahimta ba ka yadda, ko ka gano hikimar ciki ko baka gane ba ka ce ka yadda. Wa mahama qadal hadi fa inni musallim. Haka shehu ya faɗa, kana yanke hukunci na yadda. Bisa aka faɗa irin sirri na Abdullahi dan Umar, kaga shi yana kan wannan ka'idar a zahiri da baɗi. An zo aikin hajji, malam sai aka ga an zo za a wuce za a koma gida, ana zuwa ziduwan sai ce to zan sauka ana. To me za mu yi ana? Ya ce a ban gama aiki ba sai na kwana a nan. Suka ce ai kwana a ziduwan ba shi da alaƙa da aikin hajji. Ya ce to na ga annabi ya kwana a nan. Duk mai sauri ya yi masa izini ya tafi. Ya ce amma ni in ban kwana a nan ba ban yi daidai ba, saboda da muka taho da shi na ga ya kwana a nan. Don haka me hikimar kwanansa ba ruwana, amma wallahi sai na kwana a nan gurin dai ya kwana, to ni ma sai na kwana. To shi ake yi wa wannan. Sanda ana tsakiyar tafiya za a tafi Makka, manzo Allah zai tafi Hudaybiyar nan. Kaga ana cikin tafiya manzo Allah ya ce ina Imamu Ali, aka kirawo shi da wasu sahabbai, sai ya ce ku kama hanya ku saki dokuna ku ta gudu, in kuka je za ku tadda wata mata akan irin raƙumin nan tana ciki, to ku tsaye da ita, za ku je wani gudu ake ci da shi Rawdatu Khakh, to in kuka je gurin ku tsaye da matar, in ta fito ku ce ta ba ku takardar da aka bata ku kawo mu, ta ba ku takarda ku kawo mu. Suna zuwa, to sun yi tafiya, sun yi tafiya, ba su hango alaman nan ba. Wasu za su ce to anya kuwa za mu tadda matan nan, ke kun manta wanda ya ce da mu za mu gamu da ita? Sai suka ƙara gudu mana, sai aka hango ta. Haka ilimin gaibu ke ko gani ba san shugaba ba. Yana zuwa dinga cewa shugaba ya san gaibu, wasu su ce ya sani, wasu su ce bai sani ba. Ba karatun halar annabi ba ne wannan, ku daina yin sa. San shugaba ba. Me magana ya san gaibu ko bai san gaibu ba? Haka aka gaya maka a haƙƙinsa ana yi. Shi Allah ya sanar da shi komai. Ya ce ku je, ku je ku taho da ita. Abinda kuna zuwa ku ce ta ba ku takarda ku kama. Suna zuwa Imamu Ali ya sha gabanta ya ce ki tsaya, ta tsaya, ta fito ce kawo takarda. Ta ce ka san ni ne? Ke wallahi ban san ki ba, amma dai ba mu takarda. To ni me alaƙa ta da ku da za ku ce ba ku takarda? Ce kin ga kawo takarda. Ta ce to gaskiya sai dai ku yi min abin da za ku yi min, amma ni dai ban san wata takarda ba. Malam Ba sai ta ji Zulfaƙar ta fito waje ba. Ya ce to ina zaton ko kanta ne takardar nan ban sani, amma in koma in ce ba takarda, shi ya ce da takarda. Ba ki sabo wannan. Shi ya ce akwai takarda a gunki, ke kuma kin ce wai ba takarda. To in na koma ke ce da gaskiya kenan. To wallahi sai kin kawo takardar. Malam da ta ga walwalin takobi ta ce ku dakata. Ta ɗauko kibiya ta tsefa kanta, ta tsefa kanta a tsakiyar gashin kanta, sai ga takardar. Yawwa, ta bayar sai wajen shugaba ba. Aka zo gurinsa, ce a buɗe takarda. Aka buɗe takarda, aka karanta abin da yake ci. To su waɗannan sahabbai da kake ji sun ga abin da har Allah ya naɗa ƙasa mutane ba su ga wannan abun. Sun ga wani abu a gurin annabi da za ka karance littattafan duniya kaf babu wannan abun a rubuce. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Babu shi wannan abin da suka gani dan a rubuce a littafi. Me shine ahwalu na annabi, halayensa. Yanzu alal misali, na sha ba da misali, wannan zaman da muka yi yanzu, in ba kai aka yi shi, to in an rubuta maka cikin shafi littafi mai shafi 1000, wallahi baka isa ka gane abin da aka yi a nan ba in ba gani kai ba. Ko ba ka ba ne? Ko rubutu zai ganar da kai 100% abin da muka yi a nan? Eh? Ai zai rubuta ma, zai baka 30 ne cikin 100 kurum. Sauran sai wanda a gabansa muka yi wannan muhadarar shi ya san me aka yi. To balle shugaba wanda duk yau ɗin nan ya ce Allah ya ce da shi walal akhiratu khairul laka min al ula. Yau ɗin nan da ranar misali yau al litinin, in fa yawaye gari gobe kyansa ma ya canja, ya fi na yau ɗin nan kuma sau miliyan kuma. Martabobin da yake kansu wane na jiya? Shi fa tun sanda aka haife shi kuma aka yi. Ran da ije gidan Abu Talib, a ran da ije to akwai mai yi wa ‘ya'ya wanka da safe. To idan safiya ta yi, duk ta ‘ya'yan gidan sun yi ƙura, sun yi ƙura. To in ta ɗauko shi, ta ɗauko su ta yi musu wanka. Malam idan shugaba ya tsaya a gabanta, sai ta ce to wannan din aka zuba ma ruwan nan ɓata ma jiki za a yi. Kaji fa. Shi idan ya wayi gari, in ji sai da Ummu Aimana, ta ce asbaha saqilan kahilan dahi. Kullum in ya farka fatarsa kamar sabuwa aka sake masa, kuma za a ga kwalli a idansa, kuma za a ga an shafa masa mai saboda tsafta ma. Ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Ƙuda bai taɓa hawa jikin manzo Allah ba. Shine sarkin tsaftar duniya da lahira. Guminsa ya fi lu'ulu kyau. Sabai ba a taɓa duniya ba taɓa ganin abu mai kyau kamar manzo Allah ba. Sa shehu ya ce wa ajmal khalqin lahi, ko ahsanu khalqihi minan nasi asha bal minan nasi. Ai shi yadda shugaba ya rayu a duniya, in dai kaga afzaliyan nan baka same ta a gun annabi ba, to baka gane karatu ba, baka gane karatu ba. Yanzu zaka ji a dalail a cikin wani fasali da ake cewa fa huwa sayyidul awwalina wal akhirin wa afdalul awwalina wal akhirina. Zaka ga a ciki cewa ake manzo Allah shine wa ahsanuhum kaza wa arfa'ihim kaza wa ahsanihim kaza wa ajallihim kaza. Ana ta faɗa. To gabaki ɗayan rayuwa annabi haka take. In dai ka zo wani guri ka ga ga shugaba amma baka gane fifikonsa akan halitta duka ba, To gaskiya a lokacin daƙiƙanci ya same ka, kaɗan saurara. Ka tafi gurin waɗanda za su yi ma bayani. Idan ka gaba ka gano sunansa a cikin wata sabga ba, to ka halaka. Isa wallahi mutane su shiga hankalinsu, su shiga hankalinsu. Nan gurin ba a wasa a nan. Kullum sai na tuna wa mutane wannan abu. Ba a yi wa shugaba wasa, ba a yi mahasada, an kai mahasada ka halaka. Kar ka yadda kai wasa walau da masoyansa, ballantana shi. Masu sansa ba a wasa da su, ba a wasa da su. Idan kai musu wasa, Allah zai tarwatsa ma ruhinka, ba za ka cimma komai a duniya ba. Wannan kuma ka'ida ce ma'arufiya. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara mana son shugaba, ya ƙara mana imani da shi, sa mu gama lafiya. Allah ya sa kar kafan mu ta zami, Allah ya sa kar kafan mu ta zami. Akwai kira ba ga wai na tsallaken titi ba, har wanda muke tafi akan titi ɗaya, Allah ya mana nasiha. Kaga idan kai Allah ya sa kai yabo kake yi, to ka nutsu a cikin yabon da kake wa annabi. Gaskiya idan kai dan salati ne mai karatun da la'ilu, ka nutsu da kyau. Idan kai makarancin ƙur'ani ne, wannan ƙur'ani shine mafi girman mu'jiza daga mu'jizozin annabi. Kar ka yi wasa da shi a gun karanta shi, a gun biya shi, wajen mu'amala da shi. Ka san ka dinga dubo matsayin manzon Allah. Idan kai menene kake yi a duniya, to ka kiyaye alfarmar shugaba. Yanzu kaga a ce za a zo a yaban manzon Allah kuma a dinga wasa, ko a haɗa maza da mata, ko a zo a yi ta wasu irin hauka. Wannan gwanda karayi an fada an san annabin ba, kara yi hauka. Shi abin tsoronsa shi ne ko ka ne masa kirki kana girmama shi, ran da ka zo kake neman ka yi wasa a gabansa, Allah zai ce dama ban san ka ba dama. Wallahi haka Allah zai ce ma, ce dama can ba ruwana da kai, kuma zan yayyaga lamarinka, ba ruwana da kai. Shi ne abin tsoron. Mun ga yadda rijalu suke, ka duba irin ladabin Shehu Ibrahim Malam, shugaba Malam. Ka duba irin yabo da idin gai masa, har sai ya shiga wani gurin ma ya gigita malam. Wa aizan ara ainihi tushbihu ainahu jamala, ko fa hal tulbili Ahmad min sumiya ya Rasulullah. Yace na siffanta ka da rana, na siffanta ka da wata, na ga duk ban yi daidai ba. Na ce kafi rana haske, na ga abin bai yi ba. To na dai auna na ga mai kama da kai sai dai mun mutum ɗaya, shi kaɗai ne zan iya kwatanta shi da kai an ga kayi daidai. To waye? Ce na auna, na auna, na ga ba wanda idace a auna ka da shi sai mutum ɗaya, shi ne kuka yi daidai da shi a wajen abubuwanka. Amma don in ce kai rana ne ko kai wata ne, to gaskiya bai yi ba. To amma na duba a bincike na, mutum ɗaya ne i daidai da kai. To waye? Ya ce kai ne kanka kai daidai da kanka. Aka ce to shi wannan wani irin yabo ne? Ya ce a to fa hal tulfili Ahmadu min sumiya, ka taba ganin nabiyinsa balle ka haɗa shi da shi? Bisa ake kiransa alfardu jami'u, ɗaya ne tak, shi ne annabi. Ba Ahmadu fardun jauharun lan yuqassam.
Ahmadu fardu, ka san alfardu ko? Dan ya ƙara ƙarfafa ma ya ce jauharun ne. Jauhari. Shi jauharu kaga ba zai rabu ba. Har in ta ina to kaga yadda zaka raba shi. A ce ka sa hannunka a cikin kwanon fulawa ka ciro shi haka. Garin fulawa fa. Fulawa ba ƙwaya ƙwaya ba shi? Eh? To ka karkaɗe hannunka duka. Don aka ɗauko madubin likita aka duba za a hango wata fulawar a jikin ɗan yatsunka ko? Ko ƙwaya za a gano su, amma ka cire gilas ɗin ba za ka ganta ba. To ita wannan ɗin da kake gani da madubin likita mai sa abu ya zama ƙato, to shine jauharu. Za ka iya gutsara ta gida biyu? Eh? To ina ma ka ganta balle ka gutsara ta. To shehu ya ce jauhari ne shugaba. Yadda ka san wancan abin ba za ka iya raba shi ba, to shugaba ma ba zai rabu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da abin. Isa rijalai suna ba mu darasi, kuma kullum ina maimaita wa 'yan uwa. Shehu radiyallahu anhu da ya gama diwani kaf. Malam ka san dai diwani ko? Kai mawaki ne, sha'iri ne kai? Haka na gaya wa 'yan ushaku da wasu 'yan wata ƙungiya, ce ka ɗauko duk baitin da ka san kayi wa annabi, ka kawo shi a ɗauko na diwani wanda shehu ya wa annabi irin wannan. Za ka ga naka babu ne, nasa ne da akwai. Ko ba haka ba? To amma fa da ya gama diwanin nan, da ya gama diwani, ni ban ji sigar da ba a yabi manzon Allah da ita a irin diwanin. An yadda da za a yi wa ɗan adam yabo wanda mutum zai yi, to shehu ya ɗauko wannan ma'anar yawa annabi yabo da ita. Amma da ya gama, ya gashi yana jallada wa ta'ala fauka fikiri wa makali. Shugaba ka yi haƙuri, na gama diwani amma na fahimci ban ce komai ba. Kaji kuma kaji wanda suka san annabi. Na ka yi haƙuri, wallahi ban ce ma komai ba, domin shi ce na fahimci ka girmi tunanin nawa, ka girmi magana ta. To kuma malami ka duba shehu a cikin diwani yau manzo Allah yake waya ka fihi madahan zatuhu wasfatu. Ba wanda iya yaban annabi sai mutum, sai abu biyu, da zatin jikinsa da siffarsa, su suka iya yabansa. To ta yaya ce fa Muhammadu fi'ilul hamd, manzo Allah fi'ilul hamd ne shi. Domin wannan siffar ta jikinsa malam mai ban tsoro ce. Siffa ce mai ban tsoro. Yanzu ko a iya abin da sahabban nan suka karanto mana ba ya isa mutum ya shiga hankalinsa ba. Min annahu sallallahu alaihi wasallama kana me aka ce? Kana azharan law. Ka je ka bincike duk mutanen duniya, ka taba jin an ce wani azharan launi? Wallahi tallahi ba. An baki ne kai cewa zai wani baki ne, an fari ne ya ce wa fara fata ne. Amma shi da suka duba suka ga ba can ba ne ba nan ba ne. To ya za a ce mai azharan launi? Wallahi wannan siffar in ka san, in kana so ka gane da sai dan ka ga annabi, sai inda kai aka yi wannan shekara 63 nan, to sannan ne zaka ga azharan lau. A da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, duk kwaye idansa ne wannan. Azajja, a kana, mudawwarar waje, wasu aljabin, kasan lihiyat, tamla'u sadarahu. Sannan ce dakhamal izam, azimul karadis, wanda Allah ya haɗa masa komai. Sai na Abu Huraira yake in muka fara tafiya da shugaba, ice wurjanjan muke tafiya ma gudu gudu. Yace shi kuwa ya ce ka annamal ardu tudwa lahu, Yace gani za ka yi shi kaman a tsaye yake, ƙasa ce take ta wucewa ta ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu cicciransa da aka ce ya taƙallau fil mashi, ka san malamai na boko ai ana yin practical ko? Ko? Ana kuma theory ko? To yanzu akwai wanda ya sai practical din ya taƙallau fil mashi? Cicciran nan da annabi yake yi za ta yiwu? Wallahi ba wanda ya iya ta a duniya. Kaf duk duniya ba wanda ya iya wannan tafiyar, babu. Ce ka anna ma yanhaddu min sababin, an kwatance ne wannan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To lokaci yayi, akwai masu nisa kuma ai 10 ma ta wuce yanzu, sai dai ka tafi a kafa tunda ba abin hawa yanzu. To amma da a cikin sha'anin manzon Allah ne. Eh, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Eh, mun yi magana da wani abokina na America din. Malam na faɗi kissa sai an ji ko? Da mai motar nan ya ɗauko hoton sikirin ɗin wajen danjar da ta kunna, wai mai ya ƙare. Hankalin kuma ya ɗauko hoton nan dutse ne ƙato, nan kuma rami ne, nan kuma titin ne. Ice kuma in ya tsaya a nan halaka ta zo, haɗari za a yi, ga kwana kuma. To ina jin karatuttukan zancen shugaba da muke yi. Yace shugaba yanzu motar nan ba ta hannuna, tana hannunka. Amma fa mai ya ƙare gaba ɗaya. Ya ci gaba da tafiya ma. Ga mai ya ƙare. Sai billahi lazi da idan ga tafiya ya yi kilomita, ya fi kilomita 100 ma da shi. Yace yana tafiya sai je ya shiga ya ga wani gidan mai, sai da je gidan mai, wallahi ba gidan man da zan shiga, haka zan rayu da mota ta har abada ba za a zuba mata man ba. Ko ba haka ba? Ai shine da ya ce ya shiga gidan man nan. Wai kai ka? Ai ci gaba za ka yi da ita, kuma kai shiru da bakin ka kaka faɗa. Wallahi sai an shekara 40 ba zuwa mata mai. To amma kuma aka Allah yake shiryawa. Da irin wannan sirrukan in an sako su akwai limit ɗin da Allah yake dakatar da su. Ba wai laifinsa ba ne don ya shiga gidan ba. Dole sai ya shiga. Kamar mai abincin nan ne ai da aka auna masa. Ya fai wajen shekara nawa ina buɗe buhu kawai ya ɗiba. Wai kuma ran nan ya ce wai sai ya auna kwano nawa aka bari. Ka gani? Abinci ya ƙare ya zo ya ga manzo Allah ya ce to da baka auna shi ba, to da kun ta cin abincin nan har kowa cikin ku sai ya mutu bai ƙare. Yace kuma in ba a auna shi ba duk zuri'a kama haka za su yi ta ci wannan bai ƙare. To amma shi wannan sirrin ina da tsada, dole sai Allah ya kulle gurin. Yanzu jakar da ya bawa Abu Huraira, manzo Allah ya ce me a jakar ka? Ya ce dabino. Ya ce fito da su. Abu Huraira ya ce na fito da su 10 sha wani abu ne dabinan. Ya ce zuba su a gabana, ya zuba su, ya dafa dabinan nan, ya ce na ga bakinsa da yana faɗan wani abu. Sai ce kwashe ka mai da su cikin jakar, kai ta ɗiba ba iyaka. Abu Huraira ya ce ko in za a tafi yaƙi in ya dinga sa hannu yana ɗebo dabinan nan sai a ɗebi buhu 40 a ciki. Ya ce amma ran da Allah ya so abin nan sai ya tsaya, dole haka aka haƙura. Ya ce masifar da na gani kenan a duniya, wani ya zo ya kauce jakan nan ya gudu da ita. Ba shi kenan ba. To wannan asararu ne na sirrin annabi. Kaga da ya ce a ɗau takalmi a fita da shi, a ɗau takalmi a fita da shi. Ai kaga nan gurin a ranar aka rufe wannan ƙofar. Yace duk wanda ya ga takalmin nan sai ya shiga aljanna, ba hisabi ba hisabi. To ya za a yi? Yanzu sai na Umar ya ce to shikenan fa an daina sallah ya Rasulullah.
Abu Hurairah, ajiye su. Wannan shugaba akwai abin mamaki. Ina gaya mana yan uwa dukkaninmu, wallahi tallahi, duk sanda kake rayuwa ko ka ji mutane ammawa a cikin gari an zo ko a kasuwa ana hira ta layin nan, ka ji za a sako sunan Annabi, ka tashi daga gurin, ka tashi, kar ka shiga. Ko kana buɗe waya ka ji wani zai magana akan shugaba, kar ka shiga. Shi ba a yi shi don a dinga wai tattaunawa a kansa. Wanda zai halaka ije ta halakarsa, amma shi Allah ya ce ya halicce shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya fi ƙarfin kowa. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.